كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن. اللهم صل وسلم. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Laraba 24 ga watan Jumadal Akhira, hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1446, daidai da 25 ga watan 12, miladi Annabi Isa alaihi salam 2024, inda muke haɗuwa a wannan zawiya ta Ƙadiriya da ke Ƙofar Atiku domin gabatar da karatun littafin Sunan Abi Dawud da kuma Usulul Wilayati na mujaddidin addini a Sheikh Usman Nafode radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora, ya sanya mana ikhlas. Za mu tashi har yau muna cikin babi mai bayani akan taimama, hadisi na 323. Malla ya ce haddathana Muhammad ibn al-Ala'i qala haddathana Hafsun qala haddathana al-A'mash an Salama ibn Kuhail an ibn Abza an Ammar ibn Yasir fi hadha al-hadisi faqala. Malla ya ce wato a cikin wannan hadisi shi Abdur Kuhailu da Sa'id ibn Abza daga Ammar ibn Yasir a cikin wannan hadisi, ma'ana a cikin wannan riwaya. Faqala sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Ammaru, innama kana yakfika haza. Wai ma'ana ya naɗe wannan kissa gaba ɗai, waccan wadda ta gabata ga hadisin da ya gabata na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aike mu, janaba ta kama ni babu ruwa, da ni da ɗan uwana Sayyiduna Umar, janaba ta kama mu babu ruwa, ni taimama ni birkiɗa, ni zo na faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mai, to ba haka za ka yi ba, ma'ana ba birkiɗa za ka yi ba, tunda kamar yadda muka yi bayani shi ya ɗauki cewa da aka ce ya istimali na sa'id, wato huskar ƙasa, to don haka zai yi irin abin da zai yi ne da ruwa, don haka sai birkiɗa jiki ne da ƙasa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in ya Ammaru, inna ma kana yakfika hakaza, kawai ya ishe ka ka aikata haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mishi, thumma daraba bi yadayhi al-arda, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bugi ƙasa da hannuwa ne guda biyu masu albarka. Thumma daraba ihdahuma ala al-ukhra, sannan ya shahi ɗayansu da ɗaya. Ma'ana ko ga wannan riwaya an nuna ya fara gabatar da shafar dama akan shafar hannuwa akan shafar huska. Thumma masaha wajhahu, sannan ya shahi huska tai, wazzira'aini, da zira'o'i ne guda biyu ga wannan riwaya, wadda zira'o'in da suka gabata kuma babu wannan. Ga irin wannan an nuna kawai ga tahuna kawai ba da zira'o'i ba. Ga wata riwaya kuma aka ce rabin hannu ne, rabin zira'i ne, duk dai sun gabata. Ka gani ko nan ya ce ila nisfi sa'idain, har zuwa ga rabin da mutsane guda biyu. Wannan muka ce mun yi bayani cewa a Sheikh Abu Muhammad Abdulhaq ibn Adiya ya ce wannan ruwaya duk da ta inganta wadda muka gabatar so, amma babu mallami duniya wanda ya aiki da ita cewa shafa za a tsaya rabin damce nan, to babu wanda ya aiki da ita. Na'am, duk da wata za ta zo wadda ka nuna a kawo nan, amma ba za a sami rafiki ciki ba, tana nan ta amma.
Na'am. Walam yablugil mirfaqaini, bai kai ga mirfaqai guda biyu ba, bai ko kawo nan ba, ko kawo gare su bai ba, balle ayi magana ya sa su ciki ko bai sa su ciki ba. Rabin hannu ya tsaya nan, bai ko kawo nan ba, balle ayi magana sun shigo ciki ko ba su shigo ciki ba. Na'am, darbatan wahidatan, can da ya ce thumma daraba bi yadayhi al-arda, sai darbatan wahidatan, bugu guda. Ma'ana wannan bugu da yayi, da ya shahi hannu, da ya buga ƙasa, ya shahi hannuwa ne haka, ya koma ya shahi waɗanga, sai ya shahi wasu, sannan kuma sai ya shahi zara'ai ne haka ɗai, rabin zara'ai ne haka, duk da shafa guda ya yi wannan, ba bugu biyu ba, saɓanin ruwa da ta gabata. Ta Salama tumnu Kuhailin ya ce Waki'u yaro ya ce ta daga Amashu, daga Salama tumnu Kuhailin, daga Abdurrahman ibn Abza. Ka gane ga wannan riwaya, kaga can ga da ta gabata riwaya Hafsu kenan daga Amashu, kamar irin wannan ku daga Salama ibn Kuhailin ya ce an ibn Abza, amma shi ga riwayar Waki'u an ambaci sunan Ibn Abza, aka ce suna ne Abdurrahman ibn Abza, haka a suna ne. Kaga an ambaci suna ne ga wannan riwaya ta Waki'u. Sannan wa rawahu Jarirun, Jariru ya rawaici wannan hadisi an al-A'mash, daga Imamu A'mash, an Salama ibn Kuhailan, daga Salama ibn Kuhailin, sai ya ce an Sa'id ibn Abdurrahman ibn Abza, daga Sa'idu dan Abdurrahman ibn Abza. Kaga shi ko ya ƙara Sa'idu nan. Ka gane, ba an Abdurrahman ibn Abza ba, an Sa'id ibn Abdurrahman ibn Abza da gare shi. To wannan shi ɗaya na yana son ya bambanta, ya nuna maka cewa masu riwaya ga shi wannan sun ɗan sassaɓa ga isnadi, na an ce wani, na an ce wani, na an ƙara wani, na an ambaci sunan wani, nan ba a ambaci suna ne ba, aka ambaci laƙabi ne kawai. حدثنا محمد بن بشار حدثنا محمد يعني بن جعفر أخبرنا شعبة. Wato Muhammad ibn Ja'far ya ba mu labari, ya ce ahbarana Shu'batu, Shu'ba ya ba mu labari, an Salamata, daga Salamatu, an Zarrin, daga Zarru, daga Zarru. Shi wannan Zarru ana ambato ne da kamar wanda muka faɗi. To shi wannan sun ce malamai dai sun yi bayani a kai ne, kamar yadda Abu Hatimin da Imamul Bukhari, Abu Hatimin Arrazi da Imamul Bukhari sun ce mutum ne mai gaskiya. Shi ko Abu Dawuda ya ce wato ya kasance wanda aka jiha da irja'i, ma'ana yana da aƙida ta murji'a, wadda aƙida ta murji'a tana daga cikin aƙidu na ɓata waɗanda suka bayyana tun harko-harkon musulunci. Kamar a ce ita ce aƙida ta huɗu ga bayyana bayan Khawarijawa, sannan Rafida, sannan Ƙadariya, sannan Murji'a. Su Murji'a aƙida su kawai abin da sun ka ce imani waton ka faɗi da halshe ka gaskanta da zuciyarka shikenan a imani. Baya ne babu wani abu wanda a imani bai ƙaruwa bai ragewa, ayyukan alkhairi ba su ƙara shi, saƙonka bai rage imaninka. Don haka duk wanda ya faɗi da halshe ne, to shi shikenan mumini na kuma mai cikakken imani. Kawai ayyuka ne ba su da wani tasiri, ba su da wani gare shi, ba su ƙara mishi imani, ba su ƙara mishi imani. Sannan ayyuka ne na saɓon Allah da zai ba su rage mishi imani. To wannan shine mummuna aƙidarsu. Wannan zai sa ya zan Mutum kenan ya rafa shi ya zan ya bar aikata ayyuka waɗanda ba na alkhairi ba. Wannan aikata ayyuka na alkhairi saboda mi? Saboda dama ana aikata ayyukan da'a ne saboda ƙaro imani. To sun ce su gaba ɗai al'amalu saliha ba su shiga cikin imani, sannan al'amalu ɗaliha masu halaka mutum ba su rage ma mutum imani. Imani bai ƙaruwa bai ragewa, wanda sanin kowa ne aƙida ta Ahlus sunnati imani magana da Ahlus sunnati wal jama'ati. To su ba haka ba. To ita wannan waton aƙida ta irja'i tana daga cikin munana aƙidoji waɗanda suka bayyana bayan ƙadariya sun bayyana, masu cewa mutum ba shi da iko akan kai ne, duk abin da ya yi kamar shi kenan, haka Allah ya azami shi. In ya samu kai ne mai aikata da'a to shi kenan, in ya samu kai ne mai aikata saɓon Allah shi kenan, ba shi da tashi ƙaddara, ma'ana ba shi da zaɓi. To su ƙadariyawa kenan. To bayan su sai wannan mummuna aƙida ta bayyana. Yahaya ibn Mu'in da Qatadatu da Imam al-Auza'i suka ce laysa min al-ahwa'i shay'un akhwafu indahum 'ala al-ummati min al-irja'i. Cikin hanyoyi na son rai na bata, to babu wata hanya wadda an mahi tsoro ga bayan Allah magabata ga mallamai irin wannan mummuna aƙida, don kai tsaye za ta raba ka da Allah, ta jefa ka cikin rami na sabon Allah. To shi wannan Salmatun Nukahalin ya ce mun haɗu ni da wasu mallamai, ana da Abul Bakhtari da Maisaratu da Abu Salihin da Dhahakul Mashraqi da Bukairu Nida'i, suka yi ijma'i suka haɗu akan cewa aƙida ta irja'i bid'a ce, aƙida ta mara kyau. Kai Waki'u ya ce murji'awa wato sun ya ce waɗanda ke cewa ima abin ga ikirari magana da ƙuduri sun isa ga imani ko babu aiki ba, ya ce to lalle wanda duk ya faɗi wannan ya ƙudurta shi ya faɗi haka, to lalle wannan kafiri na, kafiri na. To daga cikin waɗanda ka yi musu raddi zai yawa, don bayan Allah salihai sun wa waɗannan mutane raddi zai yawa. Daga cikin waɗanda sun ka mai da hankali ga wannan harka ta irja'i shine Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair bai sassabta musu ko kaɗan nan. Wata rana ya ga Ayyuba Masu ibada, masu bauta Allah, masu gudun duniya. Ya rasu hijira ta shekara 100. To an ce duk da hitina ta lokacin Banu Umayya, sadda ana cikin matsalolin nan na saɓani, a yi kaza a yi kaza, to yana cikin waɗanda sun ka jaye, sun ka ƙi bayyanowa da kansu su ce ga ɓangaren da suke, sun ka koma suna ta ibada. Amma tare da haka yana da wannan matsala ta irja'i, yana da ita. To shi Sa'id ibn Jubairin ya ga Ayyuba Sakhtiyani, ya ce mai Sa'id ibn Jubair ya ce mai ya an kai na gane ka tare da Talq ibn Habib, mi ka kai tare da shi? Sai ya ce mai mi hala na gane ka tare da Talq ibn Habib. Ya ce eh ka gane ni, mi hala mi ke faruwa? Qala la tujalisu fa innahu murji'un. Ya ce kakka koma zama tare da shi, yana da aqida ta irja'i, wannan aqida mara kyau. Sa'idu Jubairin ya ce shi wanda an murji'i, ya ce misali ne sai ka rasa inda ya yi. Ya ce imani ya musulunta, misali ya yi imani amma bai aikata ayyukan ƙwarai, ya ce ba lalle ba ne, ba su da tasiri ga imani ne. Ya ce misali ne kamar misalin wanda ya taho inda Yahudawa, ya ce musu menene addinin ku? Sun ka ce Yahudanci. Wane ne manzonku wanda kuke biya? Ya ce annabi, sun ka ce mai Annabi Musa. Sai ya ce mi kuke nema ga wannan addinin naku ƙarshe? Suka ce aljanna. Ya ce sai shi koma wurin Nasara Kiristoci, ya ce menene addinin ku? Sai su ce mai Masihiya. Wane ne manzonku wanda aka aiko muku? Su ce Annabi Isa alaihi salam. Me kuke nema ga haka? Sai su ce aljanna. Sai ce to ni ina nan tsakaninku.
Sai ya buga misali ne, shi duk daga Yahud, shi ba a ce mai ba Yahude ba, a ce ba batun musulunci aka yi ba, ba a ce mai ba Yahude ba, a ce tsakanin ba Yahude da ba Nasare yake, bai kai ba Yahude yau, bai kai ba Nasare ba, don tsakani shiki. To haka shiki. Wata rana shi wannan Zarru wanga da muke magana yanzu, wanda aka kawo suna ne, ya zo inda Abul Bakhtari, ya ce mai na kawo ƙarar Sa'id ibn Jubairin gare ka. Ya ce na wuce ni mai sallama ya ƙi amsa mini. Sai Abul Bakhtari ya tashi ya iske Sa'id ibn Jubairin, sai ya ce mai mallan Zarru ya ce mini ya zo ya yi maka sallama, ya ce ya wuce ka kana kallo ne, ya kalle ka, ka kalle shi, ya kai mai sallama, ya yi ma sallama, ka ƙyale shi, ka ƙi mai san mai mi ka faruwa. Sai Sa'id ibn Jubair ya ce wallahi inna haza yujaddidu kulla yawmin dinan, kullum sai ya canza addini, ni na rasa ko wani addini shi, kullum ta Allah sai ka ji shi da wani addini sabo. Yace wallahi la ukallimuhu abadan, yace wallahi har abada ban mai magana, har abada. Kuma ya ce mai shi Sa'idu ibn Jubair ya tambaye shi, yace wai kai waɗannan maganganu da kake kwasowa, waɗannan maganganu da kake, ina ka samu wannan addini naka? Sai ce wallahi inna ma huwa ra'ayun ra'aytuhu, wacce wannan fahimta ta ce cikin addini, ni haka ni fahimta, haka ni fahimta. Tunda in ka kudurta abu cikin zuciyarka, ni ina ganin babu abin da zai walwale ma abin da ka kudurta ka yadda da shi. Shi gani yake ayyukan ƙwarai ba su ƙara imani. Yace ni wannan ra'ayina ne. Yace sai rannan kuma na koma tambaya ta, sai ya ce wallahi innahu ladinullahi azza wa jalla alladhi ba'atha Allah bihi Sai Ibn Jubair ya ce ni koma haɗuwa da shi, da ce mai an kai kuma yau. Ya ce ai wagga matsala, wannan harka da kaga muke ciki, wallahi wannan shine addinin Allah wanda Allah ya aiko addinin Annabi Nuhu alaihi salamu da shi. Kaji wata bata. To kaga su dai dama hanyoyi na bata ko shi duk lokacin da mutum ya fada bisa ga hanya ta bata, to ko shaidan abin da ya ƙara ƙawata mishi wannan abin gan shina lalace mishi aƙida tai, shina ɓata mishi aƙida tai, saboda me? Saboda ya kai shi wuta ya halaka shi. Duk wanda aka lura shi aka yi mai bayani, aka ba shi hujjoji, ba zai gane ba, saboda Allah ya riga ya bashe shi. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu na imanin mu, ya kare mu na addinin mu. To wannan shine Zaru. Na'am. Na'am. Zaru ibn Abdullah al-Marhabi yace na karbo daga mallan Zaru, an ibn Abdurrahman ibn Abza, daga ibn Abdurrahman ibn Abza, kenan Sa'idu ko Sa'id ibn Abdurrahman ibn Abza, kaga nan an sarraha da shi. An abihi, daga ubane Abdurrahman. Kaga wannan riwaya ba an ce an abihi, wancan ko ba a ce da shi ba, cewa dai an kai da gare shi. Biha an Ammarin, da Ammar, daga Ammar ibn Yasir, bi hadhihi alqissati, da wannan kissa wadda mun hakawo ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aike mu a wani wuri, muka tahi, janaba ta kama mu, ni da abokin tahiya ta, ba mu samu ruwa ba, sai na to ni turmaza jikina ga ƙasa, na to ni faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya faɗa mini wannan. Faƙala, sai ya ce a cikin wannan ƙissar tashi, a cikin wannan riwaya, inna ma kana yakfika, kawai ya ce mai inna ma kana yakfika, bai ce mai haka za ko an taf'al haka za, haka kawai ya ce inna ma kana yakfika, kawai haka ya ishe ka kai. Wa daraba annabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bugu biyadihi, da hannu ne, ilal ardi, zuwa ga ƙasa, ya buga hannu ne ga ƙasa sallallahu alaihi wasallama. Summa nafakha fiha, sannan yayi bushi ga hannuwan nan, ya hure, kamar hadisin da ya gabata satin da ya gabata, ya hure kila ko wata ƙasa ko kuma wasu hakukuwa da suka rataye gami ga hannu ne. Wa masaha biha wajhahu, ya shahi huska ta da wannan hannu tashi mai albarka, wa kaffaihi, da tahuna ne. Shakka Salamatu, Salamatu yayi shakka nan. Wa qala, yace la adari fihi, ban sani ba, fihi, ga shafa hannuwa, ilal mirfaqaini, shin zuwa ga mirafiqai ya'ani shi ka nuhi, au ilal kaffaini.
To nan Salamatu ya yi shakka da ya shahi hannu a shin zuwa ga nan ya ce koko zuwa ga nan. Tun daga waccan riwaya wadda mun ka gabatar suwa cewa ya shahi hannuwa ne, ya shahi tahuna ne, ya shahi huska te, kuma ya shahi zara'o'i ne, kaga duk ya haɗe kenan. To ga nan ya ce shin ban sani ba, shin zuwa ga mirfaƙai ne koko zuwa ga mi, zuwa ga tahuna ya tsaya. Na'am. حدثنا علي بن سهل الرملي قال حدثنا حجاج يعني الأعور من إجاودة حدثني شعبة يا بان لاباري بإسناده da isnadi ne irin wannan dai wanda mun ka gabatar suwa yanzu yanzu. Shu'batu an Salamata an Zarrin an ibn Abdurrahman ibn Abza an abihi an Ammarin. To da wannan isnadin, na'am, bi hadal hadisi, da irin wannan hadisi. Amma ƙala ya ce summa nafakha fiha, sannan yayi bushi ga hannuwa ne, ga wata riwaya fihi mago wa masaha bihi ma wajhahu, ya shahi huska ta da hannuwan nan nashi, wa kaffaihi da tahuna ne, ilal mirfaqaini, zuwa ga kusassarin ne guda biyu, au ila zira'aini, ko zuwa ga zira'o'i. Ilal mirfaqain wa kaffaihi wajhahu wa kaffaihi ilal mirfaqain, ya shahi huska ta da tahuna ne har zuwa ga kusassari ne, ko ila zira'aini, zuwa ga zira'i biyu. Kaga can bai ambaci mi ba, bai ambaci kaffai ne ba, kaka ya kawo shakka kawai ga mirfaqu, ga mirfaqu ko ilal mirfaqaini ko zuwa ga kusassarin ne biyu nan, dibo nan sun shigo, ya shigo da su, au ila zira'aini ko zuwa ga zira'i ɗaya tsaya nan, bai sawo mi ba, bai sawo su cike ba. To shi na shi a shakkar da yayi nan, ba shakka ga shafar tahi ba, ba shakka ga shafar tahi ba, nan shakka shin mirfaƙi ya shigo ko nan ga zira'i ya tsaya, shi na yaka shakka. Kuma ya shahi huska tai, wazzira'aini, kuma ya shahi zira'o'i ne guda biyu, kamar hadisin da muka gabatar suwa. To ga riwaya ta Salamatu, faqala lahu Mansuru, sai Mansuru ya ce mishi za ta yawmin unzur, za ta yawmin wata rana ya faɗi wannan hadisi da haka, da irin wannan shakka. Sai ya ce mai shi Mansuru, sai ya ce mai unzur ma ta ƙulu, ka kula da abin da kake faɗi, fa innahu la yadhkuru dhira'aini ghayruka, abinda ash-sha'ani babu wanda ka ambaton zira'o'i guda biyu in ba kai ba. Duk cikin waɗanda sun kai riwaya daga Zaru gaba ɗaya, to in ba kai ba Salamatu kai. Ba da labari an tsara hayo daga Zarun Abdullahi, na'am, an ibn Abdurrahman ibn Abza, daga hayo ne Sa'id ibn Abdurrahman ibn Abza, an abihi, daga ubana shine Abdurrahman ibn Abza, an daga Ammar fi hadal hadisi, cikin wannan hadisi. Amma ƙala ya ce fa ƙala cikin irin wannan hadisi.
Shina nuna annabi sallallahu alaihi wasallama, inna ma kana yakfika an tadriba bi yadayka ila al-ardi wa tamsaha. Kaga shi kuma da tashi ruwaya can duk suna haɗin inna ma kana yakfika an taf'ala kaza, ko inna ma kana yakfika ko to shi ko sai ya ce inna ma kana yakfika, ya kawai yana isuwarka an tadriba bi yadayka ila al-ardi wa tamsaha, ka yi bugu da hannuwanka zuwa ga ƙasa, wa tamsaha bihi ma wajhaka wa kaffaika, ka shahi huskarka wa kaffaiha da takunanka. Kaga wannan ta taho da tartibin ta ita ɗai, sannan bai ambaci zira'ai ne ba. Kamar ƙarfafawa ga maganan Mallam Mansur ibn al-Mu'tamiri da yawa Salamatu abin nan yayi mai ya tunatashe shi, yace ka kula da abin da kaka faɗi. Duk almajiran Mallam Zaro kai kaɗai ka kawo mana zira'an nan, kai dai adda maganar zira'ai guda biyu ga riwayar Salamatu, kuma ka kula ga riwayar Salamatu na aka samu wannan. Wasaqal hadisa, ya ko gargado hadisin. Qala Abu Dawud, ya ce warawahu Shu'batu, Shu'batu kuma yaro ya ci wannan hadisi an Husainin, daga Husainu. Na'am. An Abi Malikin, daga Abu Malikin, kala yace sami'tu Ammaran, naji Ammarun Yasirin ya khudubu, shina huɗu ba, shina magana bi mislihi, da irin wannan haka ɗin wanda kaji wannan ruwaya ta taho ta Hakamu daga Zaru, cikin almajiran Zaru ko Alhakamu. Ka gane Alhakamul Qaddan, ina ci Alhakamu Utayba kai. To ya kawo irin wannan riwaya daidai da wadami ba tare da ambaton zira'ai ne ba. Ya ko gargaɗo hadisi Abu Dawuda, qala sami'tu Ammar ya khadu bi mislihi illa annahu qala, ya ce la yanfukhu, lam yanfukh, bai yi bushi ba, tunda duk ruwa na an kayo summa nafakha ko fa nafakha, ka gane ya yi bushi, amma dai ya ce na lam yanfukh, bai yi bushi ba ga tashi ruwaya. Wa zakar Husayn ibn Muhammad an Shu'bata an al-Hakami fi hadha al-hadisi, qala ya shi kuma Husayn ibn Muhammadin daga Shu'ba an al-Hakami, daga Hakamu, fi hadha al-hadisi, ga wannan hadisi, qala yace daraba bi kaffaihi ila al-ardi wa nafakha. Kaga ita ma dai an samu mi, an samu ildarabi. Nan ya ce wa nafakha, nan ya ce lam yanfukh, nan ya ce ya busa, nan ya ce bai busa ba. Nan wani. حدثنا محمد بن المنهالي قال حدثنا يزيد بن زريع عن سعيد عن قتادة عن عزرة عن سعيد بن عبد الرحمن بن أبزى عن أبيه دق أباني عبد الرحمن بن أبزى عن عمار بن ياسر قال يتي سألت النبي، na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama an tayammumi, daga taimama, na tambayi shi ya zan yi taimama. Ka ganin bai kawo kissar ba kenan. Fa amarani, sai ya hore ni da darbatan wahidatan, bugu guda, lilwace, ga huska, wal kafaina, da tahuna, ba bugu biyu ba. Yace bugu guda ya hore ni da bugu guda ga huska da tahuna kawai. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبان قال سئل قتادة، an tambayi Qatadatu an tayammumi, daga taimama, an tambayi Qatadatu ya za a yi taimama fi safar, cikin tahiya. Fa qala haddathani muhaddisun, wani mai ba da hadisi, mai karantar da hadisi, mallamin hadisi ya bani labari. To wannan ibara ta haddasani muhaddisun sun ce ita ce adana maratibut tawthiq, ita a ƙasa gaba ɗaya ga maratibu na zaman mutum siqatun, kama a ce akhbarani siqatun ko adalun ko man athiqu bihi. To in ka ce akhbarani muhaddisun, wani masanin hadisi, mallamin hadisi ya ban labari, to suna yadda, amma ita ce adana maratibut tawthiq gare su. To iri ne nan, don haka ba sai ya kawo suna ne ba. Wannan sifa da ya sifanta shi da shi ta muhaddisu ta nuna yardajje ne wuri ne, ana karɓa hadisi ne. An Sha'abi, daga mallan Sha'abi, an Abdurrahman ibn Abzan, Ammar ibn Yasir, anna Rasulullah, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kala ya ce, ilal mirfaqaini, zuwa ga kusassarin ne kuma guda biyu. Yawa, to wannan dai dukkanin ruwayoyi na waɗanda ka nuna wato shar'ancin taimama da shafa ta a fuska da shafa tahuna da shafa mirfaƙai, duka sun tabbata. Amma dai abin da yake hadisai waɗanda a inganci tabbatacci shine shafa fuska da shafa tahuna. Shi yasa Imam Malik ga farilla ta taimama ya ɗauki shafa fuska da shafa tahuna shine farilla.
Shahon mirfaƙai ɗauke shi matsayin sunna, sannan kuma da bugu biyu ba da bugu guda ba, saboda bambancin ruwayoyi, wata ra'a ce bugu guda, wata ra'a ce bugu biyu. To saboda ƙoƙarin tarawa tsakanin waɗannan ruwayoyin, ko da wasu ba su inganta ba dai, amma tarawa tsakaninsu da mutaba'ar da an ka samu, tunda dunnan kuna ganin ruwayar ta zarruta ko shi Salamatu, duk suna aka ta kawowa. To kaga jami'i tsakaninsu ya ƙarfafa waɗannan hadisan ta hanyar waɗannan mutaba'o'i da an ka samu, duk da hadisin yana nuna zama ne garibi na ruwayar mutum guda, amma an samu mutaba'a kuma tamiya cikakka ga ta nan mai yawa an samu. To don haka hadisin ana iya ihtijaji da shi. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amanan min al-ahwali ya khayra rahimi, su'ali ya dabibi wa hakimi, من النيران يا خير راحمي, على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شدا.
Sai kuma kitabu usulul wilayati, hawaye muna cikin fasulun fi iratil muridi wa mu'tasibihi wa ismihi. Za mu tashi wa idza qadama al-muridu hadhihi shurut al-arba'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun littafin Usulul Wilayati na mujaddidin addini a Sheikh Usman ibn Fodio radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Wurin hanya ta irada da kuma yadda zai katangi kai ne daga 'yan fashi, su ne shaidan da nafsu da duniya da talikai, yadda za katange kai ne daga sharinsu. To shi na mallan ya ce, na'am, wai za ƙaddamar muridu hadhihi shurut al-arba'ata, idan muridi ya gabatar da waɗannan sharuɗa guda huɗu waɗanda muka gabatar suwa, su ne yadda zai yi ya rabu da waton hijabi na dukiya, da hijabi na alfarma, da hijabi na taƙalidi, da hijabi na sabon Allah. Ko to idan ya gabatar da waɗannan duk yayi wannan, to yanzu mi zai yi? To ka ya kasance kamar wata wadda ya arwalla, ya tsaftace jiki ne, ya tsaftace tuhahi ne, ya tsaftace wurin zamanai ko sannan ya yi arwalla, wasara salihan lissalati, ya kasance wanda ya cincimta ya sallah. Ka wanke jikinka da tuhahinka da jikinka da wurin sallarka duk lahiya lau tsarkakakku. Sannan ka yi mi, ka yi ɗaharatul khabasa ko yanzu, sannan ka to ka yi ɗaharatul hadasi, ka yi arwalla. To ka kasance kamar wanda ya cincimta ga mi, ga shi sallah, tunda sai ka da sallah ko. To fa ya hataju ila imami yaqtadi bihi, to lalle ko mutum shina da buƙata zuwa daga jagora wanda zai yi koyi da shi ga sallan nan. Eh, kina da buƙata, kana da buƙata ga limamin da zai janka sallan nan ka yi ta. To nan yaqtadi bihi yana ɗaukar huska, in ma dai ka karɓo ta ga mallami wanda an masani ya karanta sheka, ga wanda aka sallah, ga wanda aka sallah, kai kaza, kai kaza, kai kaza, ka to ka ɗabbaka abin nan da shi mallamin nan ya faɗa maka. Ko liman ya shiga ya ja ka sallah ka yi koyi da shi, wanda shi mallam ke nuhi nan. To fa kazalikal muridu, to haka muridi shi ma ya hataju ila shaykhin, shina da buƙata zuwa ga shehi wanda zai ja ne cikin hayyan nan, kamar da muka yi bayani satin da ya gabata.
Shina da buƙata ga shehi wanda zai ja ne cikin hanyar nan, saboda haɗurra waɗanda a cikinta da abubuwa, wuraren ɓacewa da wuraren talalabiya da ramu da ƙayoyi da kwalabe da tudu da gangara da dabbobi masu da 'yan fashi da masu komi akwai bisa wannan hanya. Suna nan sun tattare mallan don ba a bi ɗakka kai shaidan da tawagati suna nan ko. Don haka lalle kana da buƙata ga mi ga shehi wanda abbasiri, wanda ya san hanyar nan, ya bi ta tiryan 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 har yayi wasuli, ya san wadda hanyar take. Bayan ya yi wasuli, ya yi fana'i, ya yi baƙa'i, ya dawo, to sai ya ja mutane zuwa ga Allah, tunda shi ya yi mi ya riga ya san hanya, kai ko baka sani ba. To kamar yadda muka yi bayani jiya, shekaran jiya, wanda za ka zuwa ka yi suluki ga hannu ne, to in ya ja ka kakkata kuna gardama kuma, tunda kai baka san hanyar gaba, shi ya santa, shi ya san matsalolin da a cikinta. Ko inda ya ce ka tuma ka tuma, inda ya ce ka duka ka duka, inda ya ce ka yi dama ka yi dama, in ya ce ka yi hagu ka yi hagu. Shi in kai gardama da shi kaka. Shehu Usmanu ya ce muridi ya kasance kamar makaho ana jaye da shi bakin gaɓar teku. Shin da Allah gardama zai yi? To wannan haka ake so, kada ka tsaya gardama da mi da shehinka wanda zai janka zuwa ga Allah. Duk wani abu wanda ka ga an yi ko ka ga an aikata, to ka yi gum, ka kama bakinka, kada ka yi itirali, kada ka getta. Shi na zai faɗa mana. Au ustazin, ko mallami, haɗin bai samu shehi murabbi ba, ya zan kila shehin ya yi wuya, ko Allah bai cinkashe shi gare shi ba, to sai shi dai mallami ma'abucin biyar sunna, wanda ya yarda da halaye ne da ɗabi'u ne sun kai kyawu, sun ka tabbata, sun ka bayyana, sannan addini ne da tsoron Allah ne sun ka bayyana, to sai shi riko da shi. Shine au ustazi ko mallami wanda zai riko da shi, yaqtadi bihi, wanda zai yi koyi da shi. Shehu ya ce la mahalata, wannan kan babu makawa, amma kada ka yadda ka bi hanyar nan kai ɗai, in ji Shehu Usman. Dole na ka samu shehi, shaikhin basirin ra'idin bika waridin sharabi fi zulamin duja bisanan wa in tashkun nafadu yuzawwidi wa yazawilul adawa anka fa innahu mammi man yudwaku yus'ad bid dawa'i wa yuldadiku ayi mishi shaƙe da magani a mai dure. Na'am, to haka abin yake. Dole na sai ka samu shehi ko mallami na sunna wanda addini ne da tsoron Allah ne sun kai kyawu, sun ka bayyana, to sai ka yi riko da shi, ka yi koyi da shi. Liya hatadi, domin ya shiryu bihi da shi, ila sawa'is sabili, zuwa ga daidaita hanya. Fa inna sabila addini, haƙiƙa hanya ta addini, gamilun, mai zurhita, tana da zurhi hanya ta addini. Kaga kenan ita wannan hanya ta bayan Allah tana daga cikin abin da ake kira addini, kamar yadda aka yi muna muka yi bayani wanda ya gabata, kamar yadda hadisin Sayyidina Umar na Jibrilu alaihi salam da yato yana tambaya ta Islamu, ya ce mai anta abdullah an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqima salata, har ƙarshe. Ya tambaye shi imani, ya ce an tu'minu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, har ƙarshe. Ya tambaye shi al-ihsanu, ya ce anta abudullaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To da ya tashi ya tahiya tai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kai Umar, ko ka san ko wannan na zo tambaya? Ce ban sani ba. Ce ai Jibrilu na, fa innahu Jibrilu ja'a li yu'allimakum dinakum, ya sanar sheku addininku ko. To shi na mai Ibnu Ashir ka cewa wa dinu zissalasu, addini kenan zissalasu, waɗannan abubuwa guda uku, da tauhidi, aqida, da ibadat, fiqhu kenan, da ihsani shine tasawuf, hanya ta suluki ta gyaran zuciya. Na'am. Wasu bula shaytani, hanyoyin shaydan ko kasiratun masu yawa na zahiratun bayan ka tahi.
Amma ita lalacewa hanyar shedan, yanzu yanzu sai ka tashi ka tai gaba ɗaya ka lalace, yanzu cikin daren ga gaba ɗaya sai ka lalace. Amma in ba da inaya ta Ubangiji ba, da ceton masu ceto, da kama hannun masu kama hannu, inaya ta Ubangiji ta same ka, wani bawan Allah ya yi ma nasiha, ko ka ganai ka kalle shi, kallon nan nashi ya haifar da wani abu gare ka na tsoron Allah, ko ka ji magana ta jin maganan tashi ta haifar da wani abu gare ka na tsoron Allah, to sai wata shari'a ta zo maka. Amma haka ɗaya da kanka ka tashi wannan ka sai da wata inaya ta Ubangiji. Amma ita lalacewa da halaka hanyar shaidan ga ta nan ga hili, yanzu sai mutum ya tashi cikin daren ga gaba ɗaya ya lalace, duk abin da ya na shekara da shekaru duk ya roshe shi. Amma shari'a ita kan lalle bai zul anuƙita tana da wayar samu. Don haka wai fa yuzul muridu, sai muridi shi miƙa amrahu al'amari ne bil kulliyati gaba ɗaya ila shaykhihi, zuwa ga shehi ne. Wannan abu na wanda lalle ana da bayan Allah suna kira zuwa gare shi ƙwarai da gaske. An ce shi kamar yadda Imam Zakariya Ansari ya bayani, ya ce shi muridi abin da ake so gare shi farkon al'amari ne shi miƙa al'amari ne gaba ɗaya bil kulliyati zuwa ga shehi ne, ya zama wato ba shi da wani abu wanda ya aji komi nashi gehe guda. Saboda mi? Saboda nema ya taho na hanyar shari'a, hanyar ga kuma bai santa ba, shehin nan shi ya santa. To don haka duk wani salo nashi da karambani nashi da wani iyayi nashi da wani abu nashi wanda yaka ganin ya sani, to ya aje shi gehe guda. Mai yiwa na shiga an yi wani da ilimi ne da kada shi itirali, kada shi gitta musu. Shi na ce wala yukhalifu, kada ya saba mishi fi shay'in, komi ga komi kada ka saba mashi hinka. In ya ce ka yi kaza to kawai ka yi, in ya ce ka bar kaza to kawai ka bari. Nace muku in dai ba sabon Allah wanda as-sarahatan ya ce ka taho ka yi ba, wannan su ko bayan Allah salihai Allah ya tsare su daga wannan, Allah ya tsare su daga wannan. Saboda mi? Saboda bayan Allah na salihai masu tsoron Allah. To duk wani wanda kaga ya azaka akan wani aiki na sabon Allah, to lalle ba mutumin ƙwarai na ba. Don haka su ko shehunne na ƙwarai kamar da muka yi bayani, lalle bai yiwa su azaka bisa ga aiki wanda ba mai kyau ba na sabon Allah ba shi wa. To har in kaga wani abu wanda ya canza, ko kaga sun yi wani abu wanda kai iyaka iliminka ko iyaka fahimtarka ya saba ma abin da ka sani, to kada ka yi tarari, sai ka yi tawakofi ka yi shuru. Ana sai maka haka nan bisa ga jarabawa. Wali alam shi san anna naf'ahu, cewa unhwani ne fi mi fi khada shay'ihi, ga kuskure na shehi ne. Lau akhda, a kaddara inda Shehu Usman, a kaddara a ce kure na yayi, to aksar unhwanin nan shine mafi yawa min naf'ihi, daga unhwani ne fi sawabi nafsihi, ga abin da yayi wanda a daidai ga kai ne shi dai, in ba tare da shehi ba. Lau asaba, a kaddara ma yayi daidai, don da ya shi daidai. In kana tare da shehinka kaga ya wani abu kaga kamar kuskure na yayi, to baka sani ba kila kuskuren nan da yayi wani alkhairi na zai biyo maka baya wanda baka sani ba. Ko shina shehi ya ce Allah ya aiko su da hidaya, shirye da mutane daga duhun kafirci zuwa ga na musulunci, duhun sabon Allah zuwa na bautar Allah. To nan rushdu tana da buƙata wanda zai shirye shi ka zuwa ga Allah ya dora bisa ga hanya. To ita ce Annabi Musa ke biɗa. Wannan gashi nassin Qur'ani na, babu wani. Sai ya ce innaka lan tastadi'a ma iya sabra, ba ka iya taya tare da ni mallam, don kai kana bisa ga ilmi naka wanda Allah ya sanar ka, bai sanar ni shi ba, na zahiri na shari'a ita ka kariya. Ni ko ina nawa bisa ga ilmi na baɗini wanda Allah ya sanar ni, kai ko bai sanar ka ba. To shi kuma Annabi Isa, Annabi Musa wannan ilmin na zo gani, ya ce ina iyawa, ya ce in ka bi ni ka tambaye ni duk abin da ka gana yi. Ana tahiya sun ka hau jirgin ruwa a hishe su gaba, sai ya gaɗe Haliru ya jajjaye hannu a ɗaya, ya ɗauko guduma yana kamar jirgi ya ɓalle allo. Mina na yayi zalunci na yayi, ɓannata yayi, shi kuma kare shari'a ya taho yi. Sai ce amalla ya haka, yaushe ana ɗauko mai kyauta ɗaya ka kama jirgin mutane ka lalace shi? Ya ce malla na ce ka ƙyale ni, ka kai min magana. Sai ce to mu tahi, ban koma tambaya, kai min uzuri na manci. Suna cikin taya suna sabka ɗai, sun bakin gaɓar ruwa, yara na wasa ɗaya, Halliru ya kama wani yaro mai kyau ya yaɗe shi ga ƙasa ya mutu, ya kashe shi ko kuwa ya mirɗe mai waya. Kashin kaina jarima ce kubura, an saba ma shari'a. Annabi Musa bai iya kyalewa don ita ya ka tsaro. Ya ce ya za ka yi haka? Sai ce na faɗa maka ba ka iya taya tare da ni mallam, ba ka iya taya tare da ni. Sai ce to yanzu ka in na tambaye ka shi kenan, in har na koma tambayar ka lalle zan yi hankuri, ban koma tambayar ka. Sun ka tafi wata gari, an ka ƙi ba su masabki, an ka ƙi ba su abinci. Suna zamna ɗaya, sai suna cikin yawo ɗaya, sai ya ga wani bango yaran ƙasa. Sai ce aiki ya samu. Ya tashi ko ya ɗauko kayan aiki da duwatsu aka kwaɓa laka an ci. Shin wai kai waɗanga mutane waɗanda ba karimai ba, marowata, duk da masabki ko abinci ba su ba mu ba, ai bai kamata kai musu wanga aiki ba ce in ka amshi janga ka ce su ba mu wani abu mun gyara musu bango. Sai ce to yanzu dai shi kenan, ba ka iya tafiya da ni. Don mi? Don an wuce haddi na ƙilla, za a shiga haddi na kasara, abin wucewa zai yi. Sai ce to amma zo zan yi maka bayani, shi mai jirgi kaji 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 wanda suke, yaro kaji kaji wanda shike, wanda na kashe bango kuma kaji kaji wanda yake. Don haka zalika tawilun malam tasdi' alaihi sabra, shi a ƙarshen abin ne. Don haka shi kenan kowa ya kama hanya. Wannan faidun ghaidun ne min faidin, kaɗan ne na tekun abin da Allah ya sanar da wannan bawa na ilimin baɗini. To haka bayan Allah suke. Yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ɗan uwana Musa ya yi hankuri, ya ce da mun sha karatu, da an yi ta jero mana ire-iren waɗannan abubuwa, an yi ta kawo mana su. To haka sha'anin shehun ne suke. Na haka ko kaga sun yi wani abu mai wana suna jarraba ka ne, kuma ana ta samun waɗannan ƙisoshi na bayan Allah. Kuma haka abin yake, waɗanda ba bisa ga wannan tsari nasu ba su suke ganin kamar wani abu ba ne ya an ce shehi, ya an ce muridi, kada ya itirali ma shehi ne, in yi itirali ga shehi ne bai samu albarka. To kuma haka abin yake, abin nan da yake nema lalle bai samu ne. Don gashi Annabi Musa manzon Allah na nabiyun mursalin min ulul azmi min rusul, amma ya kasa zama da shi. Saboda mi? Saboda kula da janibin shari'a. Shi ko bai yadda ana gitta mu shari'a shi kyali, don manzon Allah na ita yaka tsaro. Da fata Allah subhanahu wataala ya ba mu albarka waɗannan shehunnai da kuma ba mu ikon kiyaye haƙoƙinsu. Amma dai abin lura, su shehunnai ba ma'asumai ba ne, ba ma'asubai ne. Amma dai daga cikin abin da Allah ya musu, ya ba su inaya ta hifzi, mahfuzaina. Mahfuzaina, Allah ya tsare su. Shi na mai Nazmul Kubra ka cewa mahfuzu umrihi min al-ma'asi fi jannatin wal khulfu anhu qasi. Wanda Allah ya tsare iyakar rayuwa ta bai sabon Allah, akwai su mahfuzi na Allah ya tsare su ba sabon Allah. Yace to suna cikin aljanna, Allah ya tsare su mahfuzaina.
Ga wata kuma ya rubuta ka ba'ad ka sha'ani ba'ad awliya illahi, duk sun allaka haka nan kamar sha'anin mahi yawa daga cikin waliyan Allah, Allah na tsare su. An tambayi Imam Junaidul Baghdadi, hal yaznil waliyu ko ayaznil waliyu, shin wali yana zina? Sai ya shu ya ce wa kana amrullahi qadaran maqdura. Wannan wani abu na Allah ne na kaddara, abin da Allah ya kaddara ba baya mai so kawai, amma dai ba harkar su ta ba. Don duk waɗannan alƙazuratul bashariya gaba ɗaya Allah ya wanke zukatansu da gare su. Su suna fama ya za a yi rayuwar mutum, zuciya ta yi ruhi ne, sirri ne ya ɗaukaka ilal maraƙi ga darajoji maɗaukaka. To ina ga waɗannan ƙazamce-ƙazamce, duk da abubuwa waɗanda an ka halatta sun jajjaye musu, sun nisanta da gare su, waɗanda ba dole ba, duk gudun mi gudun saba ma rayuwa da abin da take so. To ina ga ire-iren waɗancan ƙazamce-ƙazamce, ba a ce ba saƙon Allah ba, ba ma'asumai ba ne, amma dai Allah ya tsare da yawa daga cikinsu. Sannan ko wani abu ya tuzgo gare su wanda ba daidai ba, ai ba ma'asumai ba ne, sai su tuba kamar da kowa ka tuba, Allah ya gafarta musu. Allah subhanahu wataala ya gafarta muna, ya ba mu albarka waɗannan bayan Allah, alfarma shugaba sallallahu alaihi wasallama. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya rabbi salli ala allazi lawlahu ma kana alwujud asrihi mawjuda, الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Sallallahu alaihi wasallam. A wannan.